يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci na Abdullahi bin Abbas radiyallahu an a wannan unguwa ta Rijiyar Lemo cikin Kanon Dabo, a yau yammacin Juma'a 7 ga watan Jumadal Akhira ko Jumadal Saniya, hijira 1436, wanda ya daidai da 27 ga watan uku miladiya 2015. Cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, Huqbatun min Tarikh, wannan shine darasinmu na 14. Karatun da ya gabata mun ji yadda waɗannan sahabbai da Sayyidina Abubakar Siddiq ya aika su suka tsayar ko suka kashe fitinar ridda ta ɓangaren Tulaihatul Asadi da kuma ƙabila Asad da Ghatfan, sannan kuma da ridda wadda Saja ta jagoranta a cikin Banu Tamim. A yanzu insha Allahu ta'ala za mu tashi akan yadda waɗannan sahabbai mujahidai suka gama da fitinar ridda wadda ta faru a cikin Bani Hanifa ƙarƙashin jagorancin Musailama al-Kazzab. Mala ya ce Banu Hanifata wa ma'arakatul Yamama. Mun ɗan dawo baya kaɗan. Banu Hanifa da yaƙin da ake kira yaƙin Yamama, gumurzuna al-Yamama. Arsala Abu Bakrin Khalid ibn al-Walid ila al-Yamama liqitali Bani Hanifa. Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq ya aika Khalid ibn al-Walid zuwa Yamama. Yamama sunan waje ne. Dan me? Liqitali Bani Hanifa, dan ya yaƙi Bani Hanifa. Suwaye Banu Hanifa? Banu Hanifa ƙabila ce, sun zo sun shiga musulunci, har ma sun aiko da jama'a tawaga zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kan cewa sun musulunta a cikin shekara ta 9 da yin hijira. Daga cikin waɗanda suka zo suka ce sun musulunta a cikin Bani Hanifa akwai Musailama ibnu Habib. Musailama ibnu Habib. To wannan mutum Musailama daga baya sai ya shelanci cewa shi ma annabi ne. Wannan tun manzon Allah yana raye yayi da'awar shi annabi ne. Wala Allah wasu malaman tarihi suna cewa bayan jama'ar da tawagar da suka aika wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama sun dawo, lokacin da shugaban Yamama ya rasu, sai zan Musailama ya daɗa samun dama, ya yi ƙarfi a ariyar. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari hadisi na 4373 daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, yana cewa Musailamatul Kazzab ya zo a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa in ja'ala li Muhammadun al'amra min ba'dihi tabi'tuhu. In Muhammad ya sanya lamari, ya ce abu zai zama bayan shi, ni zan zama annabi bayan shi, to zan bi shi. Kun ga wannan yana nuna tun zamanin Annabi yayi ridda. Wa qadimaha fi basharin kasirin min qaumihi. Ya zo cikin jama'a da yawa daga cikin mutanen shi, ya zo yake wannan da'awa din, ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in manzon Allah ya yarda bayan ya manzon Allah ya wuce, to shine annabi. Fa aqbala ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu Thabit ibn Qais ibn Shammas. Sai manzon Allah ya fuskanto inda Musailama yake, tare da shi akwai sahabi Sabit ibn Qais ibn Shammas.
Manzo Allah yana riƙe da wani ɗan zarbar dabino, wani ɗan yanki na bishiyar dabino. Ya zo ya samu Musailama yana tare cikin jama'a shi. Sai manzo Allah ya ce law sa'altani hadhihi alqit'a ma a'taitukaha, ma a'taitukaha. Da zaka roke ni wannan ɗan abin da ke hannuna kwatankwacin kamar wannan abu, wallahi ba zan baka ba. Walan ta'du amrallahi fika, ba za kuma ka wuce lamarin Allah akan ka ba, abin da Allah ya hukunta akan ka shi zai faru. Sai manzo Allah ya ce in ka ba da baya Allah zai kashe ka, Allah zai tozarta ka, kuma ni ina ganin abin da aka nuna min akan ka. Sai manzo Allah ya juya ya tafi. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce sai na tambaya me manzo Allah yake ganin, ina ganin abin da aka nuna min akan ka. Sai Abu Huraira yake cewa abin da ya faru, manzo Allah yana ba da labari yana yin bacci, ma'ana manzo Allah na bacci, sai ya ga hannunsa, sai ya gan shi da munduwa ta zinare a hannunsa guda biyu, kamar mu ce awarwaro na zinare guda biyu a hannunsa, a riƙe a hannunsa. Ce manzo Allah ya ce sai lamarinsu ya dame ni, sai aka yi min wahayi ina cikin bacci cewa ka busa waɗannan abubuwa. Manzo Allah ya ce da na busa sai na ga sun tashi sama. Shine manzo Allah ya ce sai na fassara mafarkin da cewa za a samu wasu mutane guda biyu da za su yi ƙarya, za su fito da ƙarya bayana. Ɗayansu shine al'ansi, wanda mun yi magana shi a baya, al'aswadul ansi. Ɗayan kuma shine Musailama. Shine manzo Allah ya ce wannan abin da na gani na cewa sun tashi, ma'ana kamar yadda manzo Allah ya busa cikin mafarki waɗannan abubuwa suka tashi sama, ma'ana haka lamarin waɗannan zai ƙare. Shi da abin da manzo Allah yake cewa za a gwada min abin da na gani a kanka. Musailama yi da'awar ana mai wahayi, yana da wani ɗan ɗaki da yake shiga, har ma yana da mai kiran sallah da ake kiransa Hujair. Musailama ya mai da sallah ta zama guda uku: sallar asuba da azhar da isha. Kuma ta ba karatunmu da ya gabata, da ya auri Saja, ita ya ɗauki a mutanenta sallar isha da asuba, ya yafe musu wannan. Amma al'aslu a gurin shi salloli guda uku ne: sallar asuba da isha da azhar. Sannan ya ce kuma kada wanda ya haihuwa ta wuce ɗa ɗaya, ɗa ƙwaya ɗaya kaɗai mutum zai yi. To wannan Banu Hanifa ɗin sai suka kewaye shi, da yawa daga cikin suka gazgata shi saboda jahilci, wasu kuma saboda ƙabilanci sai suka bi suka ce annabi a cikinmu ya fi annabi a cikin Bani Hashim. To da ya ga ya samu jama'a kewaye da shi, shine sai ya aiko da takarda zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa salamun alaika, yawa manzon Allah sallama, ya ce amma ba'du fa inni qad ushriktu fil amri ma'ak, ka sani ne an hada ne a cikin wannan lamari ni da kai, an hada mu guri ɗaya. Wa inna lana nisfal ardi, rabin kasa naku ne, namu ne. Wa li quraishin nisfal ardi, Quraisha kuma suna da rabi. Da haka tunda manzo Allah ba Quraishi ne, rabi yake mallaka, mu kuma Banu Hanifa muna da rabi. Walakin na Quraishan qaumun ya'taduna, sai dai Quraisha mutane ne masu ta'addanci, masu wuce gona da iri. Wannan wasiƙa da ya aika Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan. Almuhim dai wannan mutum yayi da'awar annabta tun manzon Allah na da rai. To a nan shine mala ya ce arsala Abu Bakrin Khalid ibn al-Walid ila al-Yamama. Sai jina Abubakar bayan ya zama khalifa sai ya aika Khalid ibn al-Walid ya je can garin Yamama liqitali Bani Hanifa, dan ya yaki mutanen Musailama Bani Hanifa. Wa qad kana Abu Bakr arsala qabla zalika Ikrimah bin Abi Jahl wa Shurahbil ibn Hasana. Gabanin nan sai jina Abubakar ya aika Ikrima ibn Abi Jahl da Shurahbil ibn Hasana. Waɗannan mutane guda biyu su sai jina Abubakar ya fara aikawa, sai ya ce su je su yaƙi Bani Hanifa. To sai kuma ya gaya wa Khalid, idan ka gama da Asad, ƙabila Asad da Ghatafan wanda mun yi maganar satin da ya wuce, to ka je kai ma ka haɗa ƙarfi ku je ku samu ku yaƙi Musailama. Wa kana adadu jaishi Bani Hanifa 40,000. Rundunar a Bani Hanifa mutum 40,000 ne. Walamma wasala Khalidun ja'ala ala al-muqaddima Shurahbil ibn Hasana. Da Khalid ya isa, da ya iso sai ya zama shine jagora gaba ɗaya, sai ya ɗauki Shurahbil ibn Hasana sai ya sanya shi alal muqaddima.
Kan gaban rundunar yaƙi, kamar yadda muka bayani, akan kasa runduna gida huɗu ko biyar, a samu muqaddima da mu'akhira da maimana da maisara, dama da hagu, gaba da baya. To wanda za su fara na gaban su yi sanya kwamandan su mai kula da su shine Shurahbil ibn Hasana. Wa alal maimana, a dama kuma sai sa Zaid ibn Khattab, Zaid dan Khattab, wanda yayan Sayyidina Umar ne. Wa alal maisara, a hagu kuma sai sa Aba Huzaifa, Aba Huzaifa wanda yake makarancin Alqur'ani ne. Shi wannan mutum Musailama, manzo Allah ya rubuta mai wasiƙa gabanin ya bar duniya. Ya bai wani sahabi da ake kira Habib ibn Zaid al-Ansari, ya ce ya kai masa. Lokacin da aka yi mai wasiƙar Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ya karanta sai ya kalli ɗan aikin ya ce: "A tashhadu anna Muhammadar Rasulullah? Ka shaida Muhammad manzan Allah ne?" Sai wannan sahabi ɗan saƙo ya ce: "Na'am, eh, na shaida." Sai ce: "To, awa tashhadu anni Rasulullah? Ka shaida ni ma manzan Allah ne?" Sai Habib ibn Zaid ya ce: "Bana ji bana gani, ni ban ma ji abin da ka faɗa, ban gani ba, balantana ma in shaida." Ya sake maimaita, ya sake maimaita masa, da ya ga baya amsa masa, sai zama da lokacin da ya tambaye shi ya ƙi amsa masa, sai ya yanke wata gaba ta jikin shi. Haka ya yanka ɗan saƙon manzan Allah gaba gaba, da haka ya kashe shi, saboda tsabar kafirci da rashin imani da tausayi. To waɗannan Bani Hanifa ba duka ba ne suka yi ridda, akwai wanda ba su yi ridda ba, an samu wanda sun tsaya akan musulunci. Akwai Sumama ibn Usal, wanda kisan shi sananniya ce, da dama mun sha jinta. Mutum ne jagora cikin mutane cikin Bani Hanifa, babba ne. An taɓa kamo shi a kashi garin Madina lokacin da wasu sahabbai suka fita da rundunar yaƙi, suka kamo shi cikin ribatattun yaƙi. Manzo Allah ya sa ka ɗaure cikin masallaci. Za Allah ya zo ya same shi ce: "Yaya kake? Wani hali kake ciki?" Ya ce: "To, in ka kashe ni, ka kashe ma abocin jini." Wasu malamai suka ce ma'ana in ka kashe ni, ka kashe wanda za a ɗaukan san shi, ko kuma in ka kashe ni, ka kashe wanda ya cancanta a kashe, dama ya zubar da jini. In kuma kai min afuwa, to kai wanda yake mai girma mai daraja afuwa. Aka yi kwana 3, sai manzo Allah ya ce a sake shi. A tsawon kwana 3 nan ana kyautata masa. Da aka sake shi, sai ya fita bayan gari ya wanka, sai da musulunta. To wannan Sumama shi da aka yi ridda bai yi ridda ba, balma ya tashi ya dinga wa mutanen shi wa'azi, yana kira zuwa ga musulunci, yana hana su bin Musailama, yana ce musu: "Iyyakum wa amran musliman la nura fihi, ku kiyaye lamarin da ba haske ciki. Wa innahu la shaqa'un katabahu Allahu azza wa jalla ala man akhadha bihi minkum. Ku sani tabewa ce Allah ya rubuta ta kan duk wanda ya kama wannan tabarki a cikin ku. Wa bala'un ala man lam ya'khudh bihi minkum ya Bani Hanifa. Wanda kuma bai karɓi wannan kira ba, to jarraba ce Allah ya kama na. Kar ku yadda da wannan mutumi." Yi musu wa'azi yake cewa ba da za a samu annabi guda biyu kan lamari guda ɗaya, manzon Allah ba wani annabi bayansa. Ya karanta musu Alkur'ani, kamar ya karanta musu suratu Ghafir: Hamim tanzilul kitabi min Allahil aziz alim ghafiriz zambi wa qabilit tawbi shadidil iqabi dhit tawli la ilaha illa hu ilayhi al-masir. Yace ku ji yadda wannan ayar take, sannan ku ji irin abin da Musailama yake faɗa cewa Alkur'ani ne. Ya dibda unikki la sharaba tamna'ina wala al-ma'a tukaddirina. Wai yana cewa ya dibda, dibda shine kwado, ya kai kwado, kai kukanka yadda kaga dama, kai ta yi ma. La sharaba tamna'ina, kai dai baka isa ka hana sha ba, kana kuka baka isa ka hana sha ba. Walal ma'a tukaddirina, ruwan kuma baki isa ki bata ruwan ba, kai kwado baka isa ka bata ruwa ba. Yace yanzu ka hada wannan da faɗin Allah ghafiriz zambi wa qabilit tawbi shadidil iqabi zit tawli la ilaha illa hu ilayhi al-masir. Ku duba wata balaga ta Alqur'ani, aya ce ɗaya amma jimla nawa ce? Qabil ghafiriz zambi jimla ce mai zaman kanta. Sai Allah ce wa qabilit taubi jimla ce mai zaman kanta. Shadidul iqabi jimla ce mai zaman kanta. Zittauli jimla ce. La ilaha illa huwa jimla ce mai zaman kanta. Ilaihil masir. A aya ɗaya ka samu jimla nawa? To in ka ɗau Ayatul Kursi jumla 10 za ka samu, kowace jimla ce ta matun mufida. Wannan dai yana nuna yadda Alkur'ani yake. To da haka yake gaya musu ina wannan, ina maganar Musailama. Da haka dai musu wa'azi, ya kuma je taimaka Al'ala ibn al-Hadrami Wani ne ɗaya daga cikin kwamandoji da Sayyidina Abubakar ya aika don su yaƙi wanda suka yi ridda a garin Bahrain. Ya je ya taimaka masa, ma'ana ya tafi tare da wanda suka tabbata cikin musulunci tare da shi, ya je ya taimaka musu aka yaƙi waɗannan mutane, kamar yadda za mu zo kan maganar ma'ana Ala al-Hadrami insha Allah ta'ala. Daga cikin wanda ba su yi ridda ba akwai Ma'amar ibn Kilab, shi ma yi wa Musailama wa'azi, yi wa Bani Hanifa wa'azi, ya hana su. Da haka ma yana cikin wanda suka je yaƙin Yamama, wanda yaƙin da za mu karanta. Daga cikin waɗanda suka ɓoye musuluncin su ba su ridda ba akwai Ibn Amr al-Yashkuri, wanda abokin wani mutum ne da ake kira Rajjal ibn Unfuwa. Shi Rajjal ɗin nan yana tare da Musailama. Don haka waɗannan mutane da ba su kafirci ba. Akwai Amir ibn Maslama da jama'arsa, wanda yasa Sayyidina Abubakar Siddiq saboda iya mulki da iya zama da jama'a, da aka gama kashe fitinar Musailama, a gama da shi, sai ya kalli 'ya'yan waɗannan mutane wanda suka tsaya kan musulunci da 'yan uwan, sai ya ba su mukamai na kula da jama'a su, kamar a ce wani je ka riƙe guri kaza, wani ka kula da guri kaza. Don haka a nan Khalid ibn Walid yanzu ya tafi. Wa taqaddama al-muslimuna, musulmai suka yi gaba, hatta nazala bihim Khalidun ala kasibin, har Khalid ya je sauka da musulmi kan wani tarin yashi, kan wani tudu na yashi. Yushrifu ala al-yamama, yana ganin garin Yamama a gaban shi. Yushrifu ay yattali'u, kamar yana gani, yana kula, yana kallon da abin da ake a Yamama. Fa daraba bihi askarahu, sai ya kafa rundunar shi a nan gurin kan wannan yashi inda yake ganin Yamama. Warayatul muhajirina, tutar muhajirai wanda suke hijira, to jagorancin su yana tare ma'a Salim maula Abi Huzaifa, yana wajen Salim maula Abi Huzaifa, wanda na ce mana makarancin Alkur'ani ne. Warayatul ansar, tutar mutanen Madina, ma'a Sabit ibn Qais, tana gurin Sabit ibn Qais, shine yake jagorancin mutanen Madina. Washtadda alqitalu, yaki yayi tsanani fa, an buga yaki, hatta hafara Sabit ibn Qais, har Sabit ya zo ya haƙa rami. Hafara bi ma'ana ya haƙa rami, liqadamaihi fil ardi, ya haƙa wa diddigansa, ƙababuwansa guda biyu, ya haƙa musu rami a ƙasa, ila ansabi saqaihi, zuwa rabin kwabrinsa. Ba da ma tahannata wa takaffana, bayan ya sanya turare, ya sanya likabani, ma'ana yanzu ya yi shirin mutuwa, ba gudu. Ya yi wannan ramin ne ya sanya ƙababunsa ya binne don ma kada ya gudu. Kun ji mazaje. Falam yazal sabitan hatta qutila, haka ya tabbata har aka kashe shi. Kun ga ya ci sunan shi, sunan shi Sabit, kuma falam yazal sabitan, bai gushe ba yana sabit nan. Sabit ma'ana wanda ya tsaya ya kafe, hatta qutila, har aka kashe shi. Wa qala ba'd al muhajirin, daga nan sai wasu cikin mutanen Makka al muhajirun sai suka ce li Salim maula Abi Huzaifa, suka kalli Salim suka ce masa: atakhsha an nu'ta min qibalik? Kana tsoron a kama mana farmaki a karya mu ta ɓangaren ka? Fa qala, sai ce: bi'sa hamilul qur'ani ana idan, in ku aka yi haka tir da ni mahaddacin alqur'ani. Ma'ana yanzu na haddace Qur'ani, Allah ya ban wannan baiwa, a ce ta ɓangare na za a karya musulmi, to tir da ni, ba hakan ba zai taɓa faruwa ba. Wa hamala Khalid ibn al-Walid, Khalid ibn Walid ya kawo ɗauki, ma'ana ya ɗauko jama'a sai ya taho, hatta jawazahum, har ya ƙetare su, sun maraja, sannan ya dawo. Ma'ana dai ana yaƙin, ya taho, ya taho, ya zo ya kewaye rundunar yaƙin, ya je ya sake dawowa. Sun ma waƙaba baina saffaini, sai zo shiga tsakiyar musulmai da kafiran. Wada'a ila albiraz, sai ya kira da a fito. Ma'ana yanzu ya tsaya ce waye zai fito ya tare ni, abin da ake kira mubaraza. Waja'ala la yabruzu ilaihi ahadun illa qatala, sai zan ba wanda zai fito cikin kafiran nan sai Khalid ya kashe shi. Wani za a kan yi wannan a yaƙi, wanda ya isa ya tsaya ya ce kowa ya dakata, ce akwai wanda ya isa ya fito mu buga. Shi ma can wanda yake jin ya isa sai ya fito. To da haka Khalid haka yi. Walamma ishtadda alqital, da yaƙi yayi tsanani, mayyaza Khalid almuhajirin min al-ansari min al-a'rab. Khalid gwani ne wajen tsara tafiyar yaƙi. Da ya ga yaƙi yayi tsanani, sai ya ware muhajirai daban, wanda sahabbai muhajirai, sai ya ware al-ansar daban, sai ya ware kuma larabawa irin na ƙauye wanda su ba a cikin garin Madina suke ba, kuma ba cikin muhajirin suke ba, sai ya ware su daban. Waja'ala kulla qabilatin tata rayatin, Kowace kabila ya ce ga shugabanku, ko al-muhajirun ga jagoranku, ko al-ansar ga jagoranku, ko al-a'rab ga jagoranku, hatta ya arifan nasu min aina yu'tauna, har mutane su iya gane ta ina ne sakaci zai zo. Kaga ma'ana cikin waɗannan jama'u ba wanda zai so a ce ta ɓangaren su aka karya aka zo aka cimma musulmai. Wa sabara al-muslimuna sabran, musulmi suka yi haƙurin da yake lam yu'had misluhu, ba a taɓa ganin irin shi ba. Walam yazalu yataqaddamuna ila nuhuri aduwwihim, ba su gushe ba suna ta gaba, suna ta gaba zuwa ga gaban abokan gabansu. Annahar shine kamar ƙirji, to ila nuhuri aduwwihim ma'ana suna tinkarar gaban abokan gabansu, hatta fataha Allahu alaihim, har Allah ya musu buɗe. Wa wallal kuffarul adbara, kabirai suka juya da baya suka gudu. Hatta dakhalu ila makanin yusamma hadiqatal maut, da suka gudu su mutanen Musailama suka je suka shige wani lambu, wani gini kewayayye, ana kiran shi ginin mutuwa. An kira shi ginin mutuwa saboda yawan mutanen da suka mutu a ranar a cikin gurin. Da suka shige, wa aghlaqat Banu Hanifata al-hadiqa, sai suka rufe wannan lambun, wannan ƙofar, wannan shingen. Wa hata bihim sahaba, sahabbai suka kewaye shingen. Yaki yayi yaki kenan. Wa qala al-Bara ibn Malik, sai Bara ibn Malik, wannan sahabi mujabud da'awa ne, yana Allah yana amsa addu'ar shi. In yaƙi yaƙi aka ji shiru sai a ce ina Bara, ce da Allah ka rantsi. Yana cikin mutanen da in suka yi rantsuwa sai Allah ya zartar da rantsuwarsu. Ma'ana yanzu da Bara'u zai tsaya nan ya ce wallahi za a yi ruwa kafin magariba, sai Allah ya ruwa. Da haka idan yaƙi yaƙi sai sahabbai su ce ka rantsi, sai ya ce wallahi za mu ci nasara, sai Allah ya ba su nasara. Sai ya ce ya ma'asharal muslimin, ce ya ku taron musulmi, alquni alaihim fil hadiqa, ku je ba ni cikin lambun, ku cicciɓe ni, ku wurga ni. Shi kadai zai shiga cikin su. Fahtamaluhu fawqa alhajafi wa hiya turus, sai suka ɗauki garkuwa, ita ce alhajab, malai fassara da at-turus, turus jam'i ne na at-tursu, garkuwa. Sai suka sanya shi a cikin, sun marafa turusa birrima, suka ɗaga wannan garkuwa ɗin bayan sun sanya shi a ciki, sai suka ɗaga ta da mashi, suka ɗaga hatta alqawu alaihim min fawqi suriha, suka jefa shi ta saman katanga. Kana karanta irin wannan za gane ashe sabon manzon Allah babu shakka sun cancanci irin yaban da Allah ya musu. Duk wannan suna yi don su kare addinin. Da wasu ne zama za su ce ba ruwanmu, mu dai muna yi, to shikenan, kowa ma ya je abin da ya ga dama. Falam yazal yuqatiluhum, da aka jefa shi bai gushe bai yana yakar su, dona babiha, zuwa ga ƙofar, hatta fatahu, har sai da ya buɗe ƙofar. Yana yaƙa yana tafiya, yana yaƙa yana tafiya. Wa dakhala almuslimuna alhadiqata min hitaniha wa abwabiha. Daga nan musulmai suka dinga shiga ta hanyar garu, ta katanga, ta ƙoba. Yaqtuluna man biha min almurtaddina, suna kashe wanda suke ciki na waɗanda suka yi ridda, min ahlil yamama, daga cikin mutanen Yamama, hatta khalasu ila Musailama, har sai da suka je inda Musailama yake. Fataqaddama ilaihi Wahshi ibn Harbin, sai wani sahabi da ake kira Wahshi ibn Harbin sai yayi gaba ya je gurin Musailama, faramahu bi harbatihi, ya jefe shi da mashin shi, fa asabahu, ya same shi, fa qatalahu, ya kashe shi. Malam yayi namba a nan, namba ta ɗaya, ya ce wa kana Wahshiyun yaqul, shi wannan Wahshi yana cewa, shi wannan Wahshi shine kashe Hamza ibn Abdul Muttalib a yaƙin Uhud. Za mu zo mu bayani a gaba. Shi to da ya kashe Musailama sai yake cewa qataltu khairan nasi fil jahiliya, na kashe mutumin da ya fi dukkan mutane alkhairi cikin jahiliya. Yana nufin Hamza ibn Abdul Muttalib. Ma'ana lokacin ne ina jahiliya na kashe wanda ya fi alkhairi. Wa sharran nasi fil islam, yanzu kuma da na shiga musulunci na kashe wanda ya fi sharri. Da haka yake tunanin, yake roƙon Allah ya masa gafara a dalilin wannan abin da yi. Mu koma sama. Wa kana jumlatu man qutila qariban min 10,000, adadin wanda aka kashe sun kai mutum 10,000. Tana za gane Musailama ba ƙananan mutane tara ba, kaɗan ya tara ba. Wa qutila minal muslimina 600, musulmai an kashe mutum 600. Wasu malamai suka ce 1,200 aka kashe, kamar yadda za mu zo mu faɗa a gaba.
Walaja albaquna ila alqal'a, sauran suka fita suka gudu suka shige can cikin ganuwa ta garinsu. Fasalahum Khalidun, sai Khalid ya sulhu da su. Wada'ahum ila al-islam, ya kira su zuwa ga musulunci. Fa aslamu an akhirihim, duk gaba ɗayan sai suka musulunta. Wa kana qad subiya minhum man adrakahu qabla ad-dukhul ila al-hisni, gabanin su shige wannan ganuwar ta garin, duk wanda Khalid ya ci karo da shi ya riga ya kama cikin ribatattun yaƙi, tunda bayan sun shiga ganuwan ne aka yi sulhu. Wa minhumul mar'a, daga cikin su akwai matan nan allati tasarra biha Ali ibn Abi Talib, wadda Ali ibn Abi Talib yayi sadaka da ita. Sunanta Khawla, mana ya kawa kasa, sunanta Khawla bintu Ja'far bin Qais. Cikin wanda aka kama ribatattun yaƙi akwai wannan matar. A Sayyidina Ali bin Abi Talib yayi sadaka da ita bayan an dawo ta faɗa raban shi. Fa anjabat lahu Muhammadan, ta haifa mai da ake kira Muhammad, allazi yuqalu lahu Muhammad ibn al-Hanafiyya, shine wanda ake cewa Muhammadu dan Hanafiya. Hanafiyar ai mahaifiyarsa ce, ita kuma tana cikin Bani Hanifa, to sai ake danganta shi kama a ce Muhammadu dan Bahaushiya, shine ma'ana al-Hanafiya. To a cikin wannan za mu fahimci ƙaryar Shi'a da suke cewa Sayyidina Aliyu a yayi faɗa da gwamnatin Sayyidina Abubakar, tunda yanzu a yaƙi radda ne wanda Sayyidina Abubakar ya umarni, har aka samu sadaka, har ya karɓa yayi sadaka da ita, har ta haifa mai ɗa. Muhammad bin al-Hanafiya yana cikin manya-manyan sadatu ahlul baiti, malami ne babba a cikin ahlul baiti. To mu dawo mai bayanin yaƙin a rarrabe. Mun karanta abin da malai ya rubuta, shi ya ba mu a taƙaice. Khalid ibn Walid da ya tuho bisa umarnin Sayyidina Abubakar Siddiq, ya rubuta masa, Sayyidina Abubakar Siddiq ya rubuta masa wasiƙa cikin ta umarce shi da tsoron Allah kuma ya tausaya wanda suke tare da shi na musulmai. Sannan da abin da zai yi shawara da almuhajiruna wal ansar cikin da abin da ya shafi al'amuran yaƙi. Sannan ya kiyaye falalan muhajiruna da al ansar, ya sani mutane ne masu falala da daraja. Sannan kuma ya umarce shi da ya tabbata in an je filin daga ya tsaya kare ja da baya, ya tabbata a filin daga kada ya gudu. Lokacin da aka baiwa Khalid wannan wasiƙa ta Sayyidina Abubakar ya karanta, sai ce sam'un wa ta'a, an ji kuma za a yi biyayya ya khalifatal muslimin. Da haka daga wannan lokaci ya tafi dan ya yaƙi Bani Hanifa kamar yadda muka karanta a nan. Tare da shi ga musulmai, ga manya-manyan musulmai, manya-manyan sahabbai. Da haka ya tafi. Lokacin da Musailama ya ji labarin Khalid yana tahowa, sai ya yi gabe je wani guri gefen garin Yamama. Shi Musailama sai ya kafa rundunar shi a nan. Kamar yadda yanzu muka karanta za ku bayanci ai ba cikin garin Yamama aka yi faɗan ba, fitowa ya waje. Da ya zo wani guri sai ya kafa rundunar shi a nan dan su tare Khalid a nan gurin. Wannan kuma yana cikin hikimar ƙwararre a fagen yaƙi. Don ya zauna a cikin gari aka shigo to za a gama da komai da komai ne, amma in ya fito to mayaƙan shi za a gama da su, alal akalli za a bar mata da yara da sauransu. Sai ya fito nan ya zuga mutanen shi, su ma ya musu huɗu ba, ya gwada musu cewa su yaƙi iya iya wasu don su kare addini. To a Khalid ibn Walid da ya zo wannan waje aka haɗu ga Musailama ga mutanen shi ga Khalid. Musailama ya sake fitowa ya kalli mutanen shi ya ce al-yawmu yawmal ghira, ya ce yau ba ranar kishi ce, yau ranar da za a nuna kishi ne. Al-yau yake ga mutanen shi, yau in huzimtum, in kuka bari aka karya ku, tustankahun nisa'us sabiyat, to matan ku da za a kama za a aure su ne, za su yi aure ba tare da suna so ba. Da haka ku yaƙi ku kare mutuncin ku da matan ku. Abin da ya gaya musu kenan. Duk wanda ya karanta tarihi ya sai da Balarabe yake akan mutuncin shi, musamman in ya shafi mace. Da haka ya kalli wanda ya ce to ku tsaya ku kare mutuncin ku da matan ku. Shi kuma Khalid da ya zo sauka wannan guri da muka faɗa, wanda shi kuma da gurin yana kallon garin Yamama gaba ɗaya, nan ya zauna ya kasa rundunar shi. Almuhajiru ne ya sanya musu Salim Maula Abi Huzaifa, al-Ansar ya sanya musu Sabit ibn Qais, sannan su ma Larabawa ya ware ya ba su jagorancin su, Larabawan ƙauye, mutanen ƙauye kenan.
Da haka da ya sauka a nan gurin, ana aka fara yaƙi, ana aka yi wannan yaƙi. Duk wannan fafatarwa an yi ta a gurinta. To su ma mutanen Musailama sun yi yaƙi da ba taɓa yin irin shi ba. Su ma musulmai sun yaƙin da ba taɓa yin irin shi ba. Har ya zama na ma rana abin da sahabbai suke wa junansu wasiya, ta suke: ya ashaba suratul baqara, ya ma abota suratul baqara, batala sihrul yawm. Yau ba wani sihirin Musailama ya ƙare, kan ku ji tsoro. Kuma wani abin da ya kamata mu sani, ita wannan runduna ta Khalid da yawa daga cikin su ma'addata alqur'ani ne. Da haka manya-manyan sabbai ne masu daraja. Shi yasa sun nuna gwaninta, sun kuma nuna jarintaka. Mun ji dai abin da Sabit ibn Qais yayi, ya haƙa rami, ya sanya kababin shi ya binne. Bayan ya sanya kabani, ya sanya turare, ya tsaya har sai da ya shahada a wannan wajen. Salim Maula Abi Huzaifa, mun ji abin da yake faɗa: in har na bari aka karya musulmi ta ɓangare na, bai sa hamilul qur'ani izan ana izan, to ni tir da ne a ce mahaddacin alqur'ani. Zaid ibn al-Khattab, Zaid ibn Khattab shi kuma yana cewa: ayyuhan nas, ya ce ya ku mutane, addu ala adrasikum, yana cewa sabbai yan uwan shi, kowa ya cije turmin bakin shi, wadribu fi aduwikum, ku daki makiyanku, wamdu quduman, ku miƙe ku yi gaba, wallahi la atakallamu hatta yahzimahumullah aw alqa Allah fa ukallimahu bi hujjati. Yace ni wallahi daga wannan magana ba zan ƙara magana ba, ko dai sun karya su mun ci nasara, ko kuma ni na yi shahada in je in gamu da Allah da hujjata. Haka ya shiga ya ta yaƙi, shi ma har ya shahada. Abu Huzaifa shi ma na makarancin Alkur'ani ne. A Abu Huzaifa wancan Salim kenan, yana cewa: ya ahlal qur'ana, zayyinul qur'ana bil fi'al, yana ya kuma haddatan Qur'ani, ku ƙawata karatun Alqur'anin ku da aiki, mu ga aiki a aikace. Da haka shi ma ya shiga ya ta bugawa har sai da aka ji mai ciwo, sai da ta kai bai iya komai, aka ɗauko shi aka da shi. Khalid ibn Walid mun ji yadda ya taho ya shigo cikin wannan rinduna, yana cewa: ana ibn al-Walid al-Audi, ana ibn Amir wa Zaidi, ni ne dan Walid al-Audi. Al-Aud shine raƙumi tsoho, tsohon raƙumi. To ni ne dan Walid wanda yake raƙumi da ɗaɗɗan raƙumi tsoho, amala ingarma wanda aka sani. Ni ne ɗan Amir ɗan Zaidu. Ma'ana yana nuna cewa gashi nan ya shigo daga. Sannan sai ya kira, ya ɗaga murya, ya ce: wa Muhammada. Haka a lokacin sahabbai suke faɗa. Sai ya zama duk wanda ya tare shi a ranar sai ya kashe shi. Haka yaƙi ta yi sai da aka je dab da inda Musailama yake, sai Khalid ya ce a dakata. Sai ya bijirawa da Musailama cewa ya karɓi gaskiya ya da musulunci. Ina shi kuma Musailama ya nisa, da yake mai sihiri ne, shi ɗaninsa ya zo masa. Da haka ana mai magana yana kawar da kai, yana ƙara, yana shedanci. Sai Khalid ya ƙyale shi. Da haka sahabbai suka tsaya suka dage a wannan lokacin suna yaƙi, ba su ja da baya ba, ba su ajiye takubbansu ba, har sai da suka kora waɗannan jama'a Musailama cikin wannan hadiqatul maut, inda muka ji Bara ya ce a zo a tura shi. Bara ya shiga, shi ma ya taya har ya buɗe ƙofar. Lokacin da ya buɗe ƙofar ne musulmai suka shiga, wasu suka haura, wasu suka shiga ta ƙofa, suka je suka samu wannan, har suka je inda Musailama yake. Lokacin Musailama yana tsaye jikin wata katanga, bakin shi yana kumfa saboda tsabar shedanci. Shedan ya zo masa, ba ma ya gane abin da ke kusa da shi saboda fushi. Haka yake in shedan shi ya zo masa, ka ce sai a ga yana kumfa, bakin shi yana kumfa. Yana cikin wannan yanayi shine Wahashi ya zo ya kashe shi. Abin da ya faru, shi Wahashi bararren bawa ne na Jubairu ibn Mut'im. Dan haka shi ya kashe Hamza ibn Abdul Muttalib ranar Uhud. Wanda ya sanya shi ya kashe Hamza ibn Abdul Muttalib shine ubangidan shi, ma'ana Jubairu ibn Mut'im shi ya sanya shi, ba kamar yadda ake cewa Hindu ce ta ce ya kashe shi ba. Aka ce ta ce ya kashe Hamza za ta yanta shi, to ba ma bawanta ba ne a tarihi. Wannan kissa ƙarya ce, bata inganta ba, cewa wai ta zo ta yanka cikin Sayyidina Hamza ta ci hantar shi, wannan bai inganta ba. Riwayar bata inganta ba, kissa ba ta da inganci. Shewa shi bararren bawa ne na Jubair bin Mut'im.
Da haka shi ya kashe Hamza, aka yi mai alƙawarin za a yanta shi. Sai aka yanta shi bayan ya kashe Hamza ibn Abdul Muttalib. Da haka sai ya zamana shi Hamza ibn Abdul Muttalib ya zama sayyidu shuhada, kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Washi da ya dagarin Makka, yana nan yana nan, sai aka zo yin Fathu Makka. Kamar yadda kissar shi yake ba da kissa ɗin, yana ba wasu daga cikin sahabbai kissar abin da ya faru. Yana cewa a inna Hamzata, shi Washi da kanshi, kissar tana cikin Sahihul Bukhari, yake cewa inna Hamzata, Hamza ibn Abdul Muttalib, qatala Tu'ayma ibn Adi ibn Khiyar bi Badr, ya kashe Tu'ayma dan Adi dan Khiyar a yaƙin Badar, shi Hamza ibn Abdul Muttalib. Fa qala li maulaya, sai ubangidana wanda yake mallakata, wanda nake bawa a wajensa, sai ya ce min, shi ne Jubair bin Mut'im, sai ya ce in qatalta Hamzata bi ammi fa anta hurrun. In ka kashe man Hamza wanda ya kashe faffana, karama faffana da ya kashe Tu'aima ibn Adi, to in ka kashe Hamza saboda ya kashe Tu'aima, na yanta ka. Wannan Washi ne yake ba da labarin abin da ya faru. Ya ce falamma an kharajan nasu ama ainaini, da mutane suka fita a shekarar da aka yi yaƙin Uhud. A nan ainaini duwatsu ne da suke kusa da dutsen Uhud. Ya ce kharajtu ma'an nasi ilal qital, ni ma na fita tare da mutane don yin yaƙin. Falamma an istaffu lil qital, ya ce da mutane suka yi sahu don yaki, kharaja siba'un faqala hal min mubariz, sai wasu gwaraza masu ƙarfi, zakuna daga cikin mutane suka fito suka ce akwai wanda ma'ana zai yi mubaraza. A siba, afwan, siba sunan mutum ne. Sai siba'u ya fito ya ce akwai wanda zai fito mu buga. Fa kharaja ilaihi Hamza bin Abdul Muttalib, sai Hamza ibn Abdul Muttalib ya fito. Fa qala, ya ce ya siba ya ibn ummi Ammar muqatti'atil buzuri. Wannan kalmomi ne masu nauyi, kamar da Hausa ka ce zagi ne. Sai jina Hamza ya kalli wannan kafiri ya gaya mai kalma mai mummuna, ya ce a tuhaddullaha wa rasulahu, kai yanzu kana ja da Allah da manzansa? Sai jina Hamza ya hau kan wannan kafiri sai ya kashe shi, take ya gama da shi. Washi ya ce ni kuma sai na ɓoye bayan dutse. Lokacin da Hamza ya zo daidai da ni, bai ganni ba, sai na jefe shi da mashi, sai mashin ya shiga ta ma'ana ƙirjin shi, ya fito ta bayan shi. Ya ce to wannan shine abin da ya faru. Da aka dawo yaƙi, ni ma na dawo gida. Ya ce na zauna a garin Makka har musulunci zo ya ɗa garin Makka. Da aka yi Fatuhu Makka, musulunci ya haɗu, sai ya fita, sai ya gudu ya koma Ta'if. Ya ce a can Ta'if ɗin sai mutanen Ta'if suka ga za su aiko da ɗan aiki gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce ni kuma na samu labari cewa manzon Allah baya kashe 'yan aiki. Da haka sai na shiga cikin tawagar 'yan aike ɗin har na zo inda manzon Allah yake. Ya ce da manzon Allah ya gani sai ya ce a anta Washi? Manzon Allah ya ce kai ne Washi? Qultu na'am, na ce eh. Sai manzon Allah ya ce a anta qatalta Hamza? Kai ne ka kashe Hamza? Qultu qad kana min al-amri ma balagak. Yace to abin da aka gaya maka din haka ne, balaga ce cikin zance. Kai ne ya kashe Hamza? Kane bai mai ko ce eh, ni na kashe shi. In ya ce ni na kashe shi, babu nadama a ciki kenan. Amma sai ce to abin da aka gaya maka haka din ne. Wannan alama ta nadama kenan, tunda yanzu ya zo ya musulunta ne. Sai manzo Allah ce fa hal tastati'u an tughayyiba wajhaka anni? Ko zaka iya kawan min da fuskarka ya zama bana ganin ka? Wanda yake nuna maka a musulunci, in ka karɓi kalmar musulunci, to duk abin da kai, al-islamu yajibu ma qabla. Ka duba yadda manzo Allah ya ji zafi da aka shi sai jina Hamza, ya yi takaici, ya ji zafin abin. Yau ga wanda ya kashe sai jina Hamza ya zo zai musulunta. Iya abin da manzo Allah ya ce, ka kauce in daina ganin ka kurin. Amma bai ce ba za ka musulunta ba, za ka karɓi musuluncin ka ba. Da haka za ka ji jahilai suna cewa Abu Sufyan ya yi kaza, ya je a yaƙin Uhud ya yi kaza, a Fathu Makka ya yi kaza, kuma ku zo ku ce yanzu ya musulunta ya zama mutum ƙwarai. To wa ma zalika ala Allah bi aziz. Abu ne mai sauƙi a gurin Allah, lamarin a hannun Allah yake. Qala, ya ce fa kharajtu, ya ce to sai na fita.
Na bar garin. Ya ce lokacin da manzan Allah ya bar duniya, Musailamatul Kazzabi ya fito, sai na ce a raina, in ji Washi, la akhrujanna ila Musailama, wallahi zan fita in je inda Musailama yake, la'alli aqtuluhu fa ukafi bihi Hamza, wa la'alla in kashe shi in saka irin abin da na yi wa kashe Hamza ibn Abdul Muttalib da na yi. Da haka sai ga bari ya fita yanzu ga dama ta samu. Ya ce sai ya fita tare da mutane. Ya ce har abin da ya faru ya faru, har muka shiga cikin wannan hadikatul maut. Ya ce sai ga wani mutum a jikin garu kamar raƙumi yana ta firje haka, yana zubar da kumfa. Ya ce sai na harbe shi da mashi, ya fito ta bayan kafaɗinsa. Sannan wani mutum Madina ya jira kan shi, ya dake shi da takobi a kan shi. Daga nan Musailama ya mutu. Da haka Washe shi da ya kashe shi, wancan mutum Madina ya karasa shi. To akwai wani mutum da ake kira Muja'a. Shi wannan mutum Khalid ya kama shi tun gabanin ya ƙara soya mama. Shi kuma ya tafi ɗaukan fansa ne da mutane wajen mutum 40 ko 60. Ya dawo suka ci karo da rundunar Khalid, sai Khalid ya kama shi. Da yake duk ba musulmai ba ne, duk Khalid ya kashe su. Da ya zo kan Muja'a, sai ɗaya daga cikin mutane ce ka bar wannan ka shawarce shi kan abin da ya shafi yaƙi, ya san Banu Yamama, ya san garin Yamama, kai ya san Bani Hanifa, ya san garin Yamama, zai taimaka maka wajen cin nasara. To sai Khalid ya bar shi ya sanya mai mari, da haka shi yake ba su bayanan inda ya kamata a yi da inda ya kamata a bi. Bayan ma an gama yaƙi ɗin, Khalid ya fito da shi ya ce ya nuna mai Musailama. A zo kan wannan ya ce wannan shine, ce a wannan ne, ce har sai da aka zo kan Musailama ya ce to gashi wannan ne Musailama. Ya gwada shi ce shine Musailama. Shine Khalid ya ce to Allah ya munana shi ko kuma Allah ya wajaran ku ɗauka bi shi. Waɗanda suka yi shahada a yaƙin wannan yaƙin sha kira ma'arakatul Yamama. Wanda suka yi shahada akwai Sabit ibn Qais, wanda mun ji yadda ya binne kan har yi shahada. Kuma dama can manzo Allah ya mai bushara da shahada. Shine mutumin da suke cewa bayan mutuwarsa kuma aka zartar da wasiyarsa wadda ya yi bayan ya mutu. Shi bai yi wasiya ba sai da ya mutu. Sai da bayan ya mutu ya yi wasiya. Abin da ya faru bayan ya yi shahada, sai wani musulmi ya kwanta a bayan an gama yaƙi, wani musulmi yana bacci sai ya gan shi a cikin bacci. Sai ce me ya faru? Sai Sabi da ke cewa jiya da aka kashe ni, wani mutum musulmi ya zo inda nake, ya cire silken da ke jikina, silke ne mai tsada, ya tafi da shi can masaukin shi, can cikin rinduna, ya je ya ɓoye shi, ya ɗora kaza da kaza a kan shi. Da haka in ka je ka samu Khalid ya aika a karɓo wancan sirke na da wannan mutum ya cire ya ɓoye. In an je Madina kuma ka je gurin khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka gaya masa cewa ana bi na bashi, wane da wane suna bi na bashi, ya biya. Sannan bawa na wane na yanta shi, kakka yadda ka ce wannan mabarki ne baka ƙi. Sai ya farka. Nan da nan ya je gaya Khalid, kuma aka je inda ya faɗa aka samu silken a gurin. A ga wata karama, bayan fa ya mutu aka sace silken, amma dai da haka Allah ya sanar da shi cewa yanzu bayan ka mutu wane ya ɗauke silken ka ya kai guri kaza. To wannan yana gwada mana kenan wanda ya mutu zai iya ba da saƙo ta hanyar mafarki. Shi yasa a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa mafarki na ƙwarai bushara ce da ake mumini ya gani ko a ganan masa. Ma'ana in mutum na ƙwarai ya mutu sai wani ya ga yayi mafarki ya gan shi aljanna, bushara ce mai kyau. Ko kuma a'a kai a ganan maka bushara din, wani ya gano maka kyakkyawar bushara, samma mutumin ƙwarai kuma a yi kyakkyawan mabarki a kan shi, wannan alamu ne da suke nuna cewa yana cikin kyakkyawan yanayi. Da haka Allah zai iya kaddarawa ya ba da sako ta cikin mabarki. Sai dai kamar yadda muka sani ba a karɓar saƙon da ya saba addini, kuma dama in na ƙwaran ne ba zai ba da wanda ya saba addinin ba. Zai yi mabarki ne, kila yanzu mutum ya iya mutuwa ana bin shi bashi, bai faɗa ba, bai riga ya sanar da iyalan shi ba da dangin shi. Kasancewar Allah yana so ya kuɓutar da shi, sai kaga an yi mabarki ko matar shi ko ɗan shi ko wani na jikin shi, Sai ya mabarki, sai ya gaya masa cewa wane yana bi na bashin kaza da kaza, da Allah ku je ku biya min. Yana a barka abinci ka ga ka ne a biya masa. To wannan ya faru ga Sabit. Cikin wanda suke shahada akwai Zaid bin al-Khattabi. Wannan Zaid bin al-Khattab yayan Sayyidina Umar ne. Ya riga Sayyidina Umar musulunta, ya je yaƙin Badar, ya je dukkan yaƙe-yaƙen da aka yi bayan Badar, kuma ya yi shahada a wannan yaƙi da aka yi na Yamama. Yana riƙe da tutar musulmai. Sayyidina Umar ya yi baƙin ciki lokacin da ya ji cewa yayan shi ya yi shahada, har yake cewa ya riga ni zuwa ga abubuwa kyawawa guda biyu, ya riga ni shiga musulunci kuma ya riga ni shahada. Cikin wanda suke shahada akwai Abdullahi bin Suhail ibn Amr. Wannan mutumin ya je yaƙin Badar tare da baban shi. Shi sun fito da baban shi ba a cikin tawagar kafirai, to amma musulmi ne, yana ɓoye musuluncin shi. Ana zuwa yaƙin Badar, ana zuwa da aka ba da yaki sai koma cikin musulmai. Da aka yi yaƙin Badar, don haka ake lissafa cikin musulmai wanda suka je yaƙin Badar. To shi ma ya shahada a yaƙin Yamama, yana da shekara 38. Wasu ma sun ce, wasu kuma suka ce a ya musulunta tun da wuri, bal ma ya taɓa yin hijira zuwa ga Habasha. Cikin wanda suke shahada akwai Abu Dujana, Simak ibn Kharisha. Wannan sahabi Abu Dujana, ka karanta yaƙin Uhud kaga yadda ya yi bajinta, yadda ya zo da yaƙi rin caɓe ya ce ya Rasulullahi ne maka mubaya akan mutuwa. Shi ma ya je ya shiga, ya yi gwarzantaka cikin wannan yaƙi na Musailama, kuma a can ya yi shahada. Balma shi lokacin da aka buɗe wannan hadiqatul maut ɗin, ya zo garin ya haura sai kafa shi ta karye. Haka da karyewar kafar ya dinga yaƙi har ya shahada. Cikin wanda suke shahada akwai Abbad ibn Bishir, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai mai daraja, yana ɗan shekara 45. Wannan sahabi Allah ya bashi wata karama tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana ya je gidan manzon Allah ya yi dare, da ya fito sandar da yake riƙe da ita sai ta zama tocila, sai haske yana haskawa, yana ganin hanya har gida. Ya musulunta a hannun Mus'ab bin Umair, kuma ya yi yaƙi, ya yi bala'i, kyakkyawan bala'i a yaƙin Yamama. Yana cikin wanda suke jaruntaka, kuma ana Allah ya karɓi rayuwar shi. Cikin wanda suke shahada akwai At-Tufail ibn Amr Ad-Dausi Al-Azdi. Wannan sahabin ana ce mai Zalqutnataini, ma abocin auduga guda biyu. In ka karanta kisan shi, mutumin Yaman ne. Ad-Dausu kabila ce a Yaman, kabilar su Abu Zarrin kenan. To da ya ji labarin manzon Allah, da ya shigo garin Makka, kai ya shigo garin Makka lokacin manzon Allah ya fara wa'azi, sai mutanen Quraisha suka kira suka ce to akwai wani mutum fa a garin nan, kai hankali, wallahi ka ji shi zaka zama irin shi. Sai ya samu auduga guda biyu sai ya toshe kunnuwan shi, dan ma kare ji wa'azin manzon Allah. Da haka yana yawo, sai kuma can sai yake ce ah, ni ba mutum ne mawaki mai balaga da fasaha, ya zan ara hankalin wani in dora a kaina, bari in cire in ji mana, ai ni ma zan iya ganewa. Da ya cire sai ya zama sababin musulunta shi. Shi ne ake ce mai Zalqutnataini. Da ya musulunta sai ya tafi garinsu, can ya je ta wa'azi. Ya zo Madina a zamanin Sayyidina Abubakar Siddiq, ya je yaƙin Yamama, a can ya yi shahada. Da yawa daga cikin ansar da almuhajirun sun yi shahada, wanda muka ce mafi yawancin ma da suke shahada mahaddata alqur'ani ne. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa aka ce to a zo a sake rubuta Qur'ani a tattara shi guri guda, kamar yadda za mu zo mu karanta magana a gaba, ko kuma za mu zo mu yi bayanin a gaba. Yana cikin abin da Sayyidina Abubakar yayi bayan an ji yaƙin nan, sai aka an kashe mahaddata alqur'ani sama da mutum 70. To sai wasu suka ba da shawara cewa a haɗa alqur'ani din. Da haka wannan yaƙi babu ko shakka garin Madina an yi farin ciki da nasarar da aka samu, amma kuma an zubar da hawaye, an yi kuka da rashin manya da aka yi. Ta kowane ɓangare an samu damuwa. To bayan an gama, shi wannan mutumi da Khalid ya kama Muja'a, wanda na ce yana taimaka masa wajen sanin wannan, da ya lura cewa cikin wannan gari yanzu abin da ya rage a garin nan mata ne da yara, shi kuma ɗan garin ne, shi Khalid bai shiga garin ba tukun. Sai ya ce wa Khalid, kakka shiga garin nan, akwai mayaka masu yawa a ciki, abin da za a yi kai sulhu da ni a madadinsu, sai in je in gaya musu, shikenan sai sulhu ya zauna. Shi kuma Khalid ya ga yadda aka fafata tunda an sha wahala, ga wanda suka ji ciwo, ga wanda suka ji rauni, sai ya ga cewa to shi ma ya tausaya musulman da suke tare da shi.
Sai ce a zo a yi sulhu. Da aka yi sulhu, sai Muja'a ya ce wa Khalid, to bari in shiga in gaya musu, a jira ni. Da ya shiga sai ya samu mata, duk mata ne yawanci a garin, sai yara. Sai ce abin da za a yi, ku yi shiga ta mayaka, ku hau saman ganuwa, ku ɗan tuttulo kawunan ku haka. Suka yi wannan shiga ɗin, suka leƙo. To da Khalid ya gansu birjik, sai ya ɗauka mayaƙan ne. Da haka da wance ya fito ya ce to sun yadda za su da musulunci, za su zauna a musuluncensu da komai, don haka ba magana yaƙi. Sai Khalid ya karɓi wannan ma'ana uzuri nasu, suka musulunta gaba ɗaya, suka dawo kan gaskiya. Duk ma waɗanda aka kama a cikin gari Khalid ya mayar da su, wanda aka kama gabanin a shiga gari ne wannan Khalid ya riƙe su. Wanda muka ce daga ciki akwai wadda Sayyidina Ali bin Abi Talib ya sadaka da ita, Khawla bintu Ja'far ibn Qais. Wannan yaƙi ya faru a ƙarshen shekara ta 11 bayan hijira. To wannan shine wanda shine yadda gama da Musailamatul Kazzab. Abinda za mu tashi shine riddatu ahlil bahraini. Duk wannan kamar yadda nake ta faɗa mana a baya, yana sawwara mana irin yadda sabon manzo Allah suke ƙoƙari, yadda suka rayu da yadda suka ba addini kariya, da kuma wanda yake nuna mana wajabcin mu ma lallai mu tsaya mu ba su duk irin kariyar da za mu ba su dangane da mutanen da suke bata su, domin sun kiyaye addinin, sun tsaya har addinin ya iso gare mu. Ina ga a nan ya kamata mu tsaya. In ya so sati mai zuwa insha Allah ta'ala za mu ɗora. Wallahu a'lam.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.